Farlanta muku azumi a gare ku kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka farlanta shi akan waɗannan da suka rayuwarku na yau da gobe. Kaga a wannan aya za mu fahimci cewa ashe ba a kan mu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya fara farlanta azumi ba, ba a kanmu ba ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta shi a bisa annabawan da suka zo gabanin zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da su da al'ummarsu. Dan cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba, bi ma'ana an farlanta muku azumi kamar yadda aka farlanta shi a bisa mutanen da suka zo gabanin. Wannan shi ke nuna cewa ba al'ummar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka fara farlantawa azumi ba, a'a, sauran al'ummatai da suka zo gabanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su ma an farlanta musu azumi. Ayyaman ma'dudat. To shin azumin watan Ramadana yinsa ake yi tsawon shekara? Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana cewa ba tsawon shekara ake yin sa ba, ba kuma tsawon watanni ake ba. Sai ya ce ayyaman ma'adudat, wasu kwanaki ne ababen ƙididdigewa, ba kwanaki ne masu yawa ba. Idan ka ɗauki kwanakin shekara kwana 360, ka ware kwana 30 ko kwana 29, kaga ai kana da sauran kwanaki 330 ko 331. A cikin kwanaki 330 da 60 ka ɗauki, Allah Subhanahu wa Ta'ala sai ya ware maka imma 29 ko imma 30. Kaga in ka gwada su da abin da ya rage 330 ko 331, kaga 29 ko 30 ba wasu kwanaki ba ne a cikin shekara. Wa'annan kwanaki ababen ƙididdigewa su ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya farlanta wa bayinsa muminai su azumci wannan wata mai girma, kuma wannan wata mai alfarma. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ce, faman kana minkum maridan, idan aka samu mara lafiya a cikin ku, ya zama ga Ramadana ya zo, lokacin azumin ya zo, amma an samu a cikinku akwai wanda ba shi da lafiya, kuma lafiyan nan likitoci sun gaya masa cewa idan ya yi azumi zai wahala, saboda girmama ɗan adam da Allah ya yi, inda yake cewa walaƙad karramna bani Adam. Sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce to in mutum ya tsinci kansa Ramadana ya zo kuma ga rashin lafiya, to sai ya haƙura da wannan azumi. Aw ala safarin, ko kuma ya zama ga Ramadana ya zo, amma kuma cikin mashi'a ta Allah Subhanahu wa Ta'ala sai ya kaddara mutum a wannan lokacin zai yi tafiya, imma farkon Ramadan, imma tsakiyar Ramadan, imma ƙarshen Ramadan, daga farkonsa dai zuwa ƙarshensa, sai ya zama a wannan yanayin Allah ya kaddara wa ɗaya daga cikin bayansa zai yi tafiya, kuma tafiyan nan ta kai mil 48, kamar yadda zai yi sallar safaru. Wannan shi ma sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya masa sauƙi, sai Allah ya fitar da hukunci ce fa iddatun min ayyamin ukhar. Idan ka tsinci kanka ɗayan abubuwan nan guda biyu, rashin lafiya wacce idan kai azumi zaka galabaita, ko kuma halin kasancewa ka ga Ramadana ya zo ka tsinci kanka za ka yi tafiya, to Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ce ka sha, idan Ramadana ya huce sai ka rama iya waɗannan kwanakin da ka sha wannan.